أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له.
كثير في رواية المسند في تفسير الآيتين من سورة النساء إن شاء الله. Yace za mu riski wannan hadithin a cikin suratul Nisa a tafsirin Ibn Kathirin. Allah madaukakin sarki ya samu dace. To a ƙarƙashin wannan jama'a, mun riga mun ji mafi yawa daga cikin hukunci na abin da ya shafi wasici, wanda za mu karanto wasu fawa'id da ke ƙarƙashin wannan ayar daga cikin tafsirin bijimin malami Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin, Allah madaukakin sarki ya ji kanshi ya gafarta mishi. Sa'annan kuma inda ba mu karanta ba, mu dan tattaɓo wasu da cikin littafin Imam Al-Qurtubi. Abin da ya shafi wasiya jama'a, kamar yadda muka faɗi akan cewa wasiya ana yin ta ne ga waɗanda suke ba za su yi gadon ka ba, domin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ke cewa la wasiyata liwarithi, ya ce daga yanzu babu wasiya ga wanda zai yi gado. Wannan ayar da Allah yake cewa kutiba alaikum idza hadara ahadakum al-maut in taraka khayran al-wasiyatu lil walidayni wal aqrabin bil ma'ruf haqqan 'ala al-muttaqin. Wannan hadisin jama'a ya tsoke faɗin ma'anar ayar ne. Waɗanda suke iyayenka idan har za su gaje ka, muna fahimta, to ba za ka yi musu wasiya ba. ‘Yan uwanka in za su gaje ka babu wasiya, domin akwai ‘yan uwan da ba za su gaje ka ba. To a ƙarƙashin wannan ne muka ji cewa ‘yan uwan da ba za su gaje ka ba, in har ka bar dukiya to kai musu wasiya, kuma wasiyar nan kada ta wuce 1/3 na daga cikin dukiyar da ka bari. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Ibn Uthaymeen ke cewa al-fawaid, daga cikin fa'idojin wannan ayar, min fawaidil aya wujubul wasiyyati lil walidaini wal aqrabina liman taraka malan kathira, cewa wajibi ne mutum yi wa iyayen shi biyu wasiya. Muna fahimta jama'a? Wal aqrabina, da kuma ƴan uwan shi na kusa, liman taraka malan kathira, ga wanda ya bar dukiya mai yawa. A inda jiya muka tabbatar da cewa malamai sun yi saɓani menene adadi da miƙidarin dukiyar da mutum zai bari a ce dole su yi wasiya tattare da ita. Muka cewa wannan babu nasi a cikin Ƙur'ani ko hadisi akan cewa sai dukiyarka ta kai adadi kaza ne. Wasu malamai suka ce ai mimma qalla minhu aw kathura ne, dukiyar tana da yawa ko kaɗan ne. Amma za mu zo mu ji fayyacewar al'amarin daga babban malami Muhammad bin Salih al-Uthaymeen. Yace liman taraka malan kathira liqawlihi kutiba alaykum. Wa ikhtalafa al-ulama rahimahullah hal hadha mansukhun bi ayati al-mawarith am huwa muhkam wa ayatu al-mawarith khassasat. Yake cewa wannan ayar malamai sun saɓani, shin ayar nan an shafe ta ne da aya ta mawarith ta gado? Domin kafin Allah madaukin sarki ya saukar da gado ne, hukunce-hukuncen gado, sai yake cewa kutiba alaikum idza hadara ahadakumul maut. Ita kuma ayan gado Allah madaukin sarki cewa yake lirrijali nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabun walin nisa'i nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabun mimma qalla minhu aw kathura nasiban mafruḍa. Yake cewa lirrijali nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabun, ya ce mazaje suna da kaso daga cikin abin da iyayensu suka bari ko kuma yan uwansu. Walin nisa'i nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabuna, haka kazalika mataye suna da kaso daga cikin abin da iyayensu biyu suka bari ko kuma makusantansu. Nasiban mafruḍa ko mimma qalla minhu aw kathara, da yawa ne dukiyar da suka bari ko kaɗan ne, nasiban mafruḍa. To dan haka wasu malamai suke cewa wannan ayan mansukhiya ce.
Shine Ibn Uthaymeen ke cewa ayan nan an shafe ta ne ko kuwa an tsuke faɗin ma'ananta ne? Yake cewa ala qawlaini, maganganu ne guda biyu. Fa aktharul ulama ala annahu mansukh, malamai mafiya yawa sun tafi akan cewa ayan nan an shafe ta ne. Walakin ar-rajih annahu laysa bimansukh. Abin da yafi rajjaha, yafi shahara, yafi rinjaya, yafi zama daidai shine ayan ba shafe ta ba. Wannan shine maganar da muka tabbatar. In har ba ku mance ba, har na kawo littafin A'lamul Muwaqqi'ina an Rabbil Alamin, nace malamai magabata su qudama'u idan suka ce aya an shafe ta, mansukhiya ce, to annasku a wajen su fa istilahin su ya sha bamban da istilahi na mutaakhiruna. Zai iya yiwa an yi taqyidul mutlaq ne ko kuma ya zo am ne sai ake takhsisi. Muna fahimta? Da makamantan haka sai su ce an yi nasakhin ayar. Don haka malam ke cewa ayar nan ba mansukhiya bace li imkani takhsis, saboda za a iya tsoke faɗin ma'ananta. Fa yuqalu inna qawluhu ta'ala, sai a ce faɗin Allah maɗaukin sarki da ya ce lil walidain wal aqrabun wal aqrabin, ya ce makhsusun bima idza kanu warithina. An tsoke faɗin ma'anan ne akan cewa idan dai har iyayenka biyu za su gaje ka, to haramun ne kai musu wasiya, domin faɗin manzon Allah ya ce la wasiyata li warithi. Haka kazalika ƴan uwanka makusanta yayi da kanni in za su gaje ka, su ma me ba za ka yi musu wasiya ba. Muna fahimta jama'a? To malam da yake cewa wai iyaye in za su gaje ka, akwai yanayin da zai kasance iyaye ba za su gaje ka ba. Ƙwarai da gaske akwai yanayin, musamman in ba musulmi ba ne su. Muna fahimta jama'a? Idan iyayen ka biyu ba musulmi ba ne, to kun ga ba za su gaje ka ba. Don haka ya halatta kai musu wasiki wannan wani ɓangare na dukiyarka. Haka zalika yan uwanka, akwai waɗanda makusantanka ne za su iya gadanka saboda wasu dalilai. Muna fahimta jama'a? Akwai kuma waɗanda yan uwanka ne ko ba za su gaje ka ba. To waɗannan waɗanda ba za su gaje ka ɗin ba, hukuncin na nan a kansu ba. Iyayenka biyu in ba za su gaje ka ba, hukuncin na nan a kansu. Haka kazalika ƴan uwanka makusanta na jini, su ma idan ba za su gaje ka ba, to hukuncin wasiya na nan tabbace a kansu. Muna fahimta jama'a? To shine ke cewa bi ma'ana annahum idza kanu warithina fala wasiyata lahum iktifa'an lima farada Allah lahum min al-mawarith. Cewa idan har sun kasance za su gaje ka, to ba za ka yi musu wasiya da kowane ɓangare na dukiyarka ba, saboda abin da Allah maɗaukin sarki ya tabbatar musu na gado a cikin Qur'ani ya wadace su. Wa tabaqal ayatu ala umumiha fi man siwa al-warith. Ayan tana nan da hukuncinta akan wanda ba zai gaje ka ba. Muna fahimta? Jiya mun tabbatar da wannan maganar. Wa min fawaidil aya jawazul wasiyya lis-sahihi wal maridi wa man hadarahu al-maut. Ibn Uthaymeen ke cewa kun ga mutumin da mutuwa ta hakaito mishi ko ta sauko mishi ko alamun mutuwa ko sabuwar mutuwa, ya halatta wasiya. Lissahihi, kana da lafiyarka, ya halatta kai wasici. Wal maridi, haka zalika mara lafiya. Wa man hadarahu al-maut, haka zalika wanda mutuwa ma ta bi alamun mutuwa suka bayyana gare shi, duk ya halatta su yi wasiya. Kuna fahimta? To amma malam zai zo ya fayyace mana ba. Akwai mara lafiyan da baya gane abin da yake ciki. In mara lafiya baya gane halin da yake ciki ko, to wannan malamai ba sa karɓar wasiyar shi. Amma ga abin da babban malami yake cewa, walakin nan nusus tadullu ala anna man hadarahu al-maut yanqasimu ila qismayn. Yace sai dai wasiya nassoshi suna nuni akan cewa wanda fa mutuwa ta halaito mishi sun rabu gida biyu. Na farko, al'awwal man baqiya ma'ahu aqluhu wa wa'yuhu. Akwai wanda duk ga alamun mutuwa sun sauka gare shi, muna fahimta, amma baqiya aqluhu wa wa'yuhu, yana kiyaye abun da ake faɗi kuma hankalin shi na nan daram. Malik ta fa wasiyatu nafizatun hasba ash-shurut ash-shar'iyya. Yace to irin wannan idan yayi wasiya ko ya ba da wani kaso na dukiyar shi, to wannan wasiyar shi ana zartar da ita, amma idan ta dace da ka'idar shari'a. Muna fahimta jama'a?
Athani, na biyu, man faqada wa'yuhu wa aqluhu fala tasihha wasiyatuhu. Yace amma duk wanda kuka cewa hankalin shi da kiyayewan shi baya fahimtar al'amura, kuna fahimta, ce to wannan wasiyar shi ba za a zartar da ita ba, saboda baya cikin hankalin shi ai. Wa minha, daga ciki, jawazul wasiyya bima sha'a min al-mali. Kuma wannan halal ne, wasiya tana zartuwa ga duk abin da mutum ya so na dukiyar shi. Kana da dukiya ne, a tsaba kuɗi ne gare ka, a gonaki ne, filaye ne, gidaje ne, kamfani ne, shiya ne na kamfani, kadarori ne iri kaza kaza. Idan kana da su, to ya halatta dukkan wasiya tattare da su. Walakin hadha muqayyadun bi hadith Sa'ad bin Abi Waqas. Yace sai dai wannan wasiyar da zaka yi fa an kayyade ta ne kadai da hadithin wa Sa'ad dan Abi Waqas. Muna fahimta jama'a? Domin akwai lokacin da Sa'ad dan Abi Waqas ya rashin lafiya, rashin lafiyar da har sai da ya tunanin cewa zai mutu, ba zai rayu ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya kai mishi ziyara, ya je duba shi. Da Annabi ya je duba shi, sai ke cewa, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ce ina da dukiya mai tarin yawa, yace sannan ba ni da wanda za ta gaje ni sai ya kwara ɗaya. Muna fahimta? Yake cewa a tasaddaqu bi thuluthai mali, yace dukiyata in ɗauki 2/3, in raba ta gida uku dukiyar, in ɗauki 2/3 in ba da kyauta, in yi sadaka da shi. Qala la. Manzo Allah ce a'a. Qala fa shatar, yace to ya Annabi sallallahu alaihi wasallam, an raba dukiyan gida biyu 50-50, in ba da rabi. Qala la. Manzo Allah ya ce a'a. Qala fa thuluth, yace ya manzon Allah, in yi wasici da 1/3. Qala thuluthu wa thuluthu kathir. Manzon Allah ya ce kai, 1/3, ce 1/3 ma fana da yawa gaskiya. Shi yasa sahabi Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara mishi yarda, yake cewa da mutane za su barba da uku ɗin nan su koma 1/4 da yafi, saboda manzon Allah sai da ya jinjina 1/4 da ya ce fa thuluth, ce ya ce a thuluth, ya ce wa thuluth kathir. Manzon Allah ce 1/3, ya ce 1/3 nan muna da yawa. Ana fahimta jama'a? To a ƙarƙashin wannan malamai suke cewa za ka yi la'akari da yawan dukiyar naka da kuma yawan magadanka da kuma tsadar rayuwa. Muna fahimta jama'a? Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa da ka bar iyalanka suna da arziki da wadata yafi akan ka bar su fuqara'u, mabukata, suna mai roƙon hannu, suna ɗaga hannu suna roƙon mutane. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wasu Sa'ad dan Abi Waqqas yake cewa ala hadha, sai babban malami ke cewa kun ga akan wannan fala yuzalu fil wasiya ala thuluthil mali, cewa ba za ka ƙara, muna fahimta, akan wasiyar da kai ya fi 1/3 ba. Fatakunu aya muqayyada bil hadith. Da haka kuma wannan ayar, wannan hadith ne taqayyidin wannan ayar. Muna fahimta jama'a? Yanzu da wani zai yi wasicin dukiyar shi, sai kai ne za ka zartar da wannan wasiyar, sai ka ga cewa ya yi wasicin rabi ne na cikin dukiyar shi, to sai ka ce a wannan ba za a zartar da wannan ba, amma za a matsar da shi ya koma 1/3. Wannan shi ne ka'idar shari'a. To kaga baka canza abin da, muna fahimta, wannan ba tabdili kai ba ko baka yi laifi ba, kayi ne, kayi sulhu ne, kayi islahi ne. Kuma a lokaci guda baka sarayar da wasiyar mai wasici ba gaba ɗaya. Kun ga waɗanda aka yi wasicin su ma sun samu, baka zo ka ruguje gaba ɗaya hukuncin ba. Wa min ha malam ke cewa daga ce annal wasiyyatal wajiba inna ma takunu fi man khallafa malan kathira, cewa kun ga wasiyar da take wajiba, muna fahimta, shine ga wanda ya bar dukiya mai yawa. Li qawlihi ta'ala, saboda faɗin Allah da yake cewa in taraka khairan fa amma man taraka malan qalila. Ibn Uthaymeen yake cewa kun ga wanda ya bar dukiya kaɗan, fal afdal alla yusiya idza kana lahu warafa.
Yace abun da yafi shine kada ya wasiya idan dukiyarka mai kaɗan ce. Muna fahimta jama'a? Idan dukiyarka ba ta da yawa, kaɗan ce, to abun da yafi shine kada kai wasicin nan. Amma idan ka bar dukiya mai yawa, to malam ya ce wasiyar ma wajibi ne a kanka. Da ƙaunin Nabi sallallahu alaihi wasallam da Sa'ad ibn Abi Waqqas, ya ce saboda faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yi wa Sa'ad ibn Abi Waqqas, yake cewa innaka an tadhara warathataka aghniya khairun min an tadharahum 'alatan yatakaffafuna an-nas. Yace ka bar magadanka suna masu wadata, wallahi ya fi alheri da ka ba su talakawa suna roƙon mutane. Muna fahimta jama'a? Wanda kun ga dukiyar nan fa mai yawa ba iyakance ta ba, za ka yi la'akari da nawa kake da shi ne da waɗanda suke da suwa ne magadanka guda nawa ne. Amma kana barin dukiya mai yawa, to ƴan uwanka dole ne ka yi musu wasici jama'a. Muna fahimta jama'a? Allah maɗauki sarki ya sa mu dace. Malai cewa wa minha anna alwasiyata laysat muqayyadatan bi juz'in mu'ayyan min al-mali, bal hiya al-ma'ruf ko bil ma'ruf. Yace wannan wasiyar ba a iyakance ta da wani ɓangare na dukiya kadai ba, a ce sai tsaban kuɗi. A in kana da abin da yake makwafin kuɗi da dukiya, domin Allah ya ce bil ma'ruf, duk idan kana da arziki da dukiyar, mana fahimta, za ka yi musu wannan wasicin ne, ba dole sai tsaban kuɗi ba. Muna fahimta jama'a? Kai wannan wasiyar ma har ta kai magabata sukan yi wasici hatta tattare da yadda za a yi ta'ammuli da gawansu. Ta'ammuli da gawa jama'a, magabata sukan yi wasiya akan cewa saboda yadda bid'a ta yaɗu tattare da yadda ake ta'ammuli da gawa. Muna fahimta jama'a? Wato daga cikin abin da muka faɗi ko muke faɗi shine bid'a ne wai a ce fa an yi wa mamaci wanka, an zo za a fitar shi, wasu a kira iyalan shi, wasu zo su durƙusa su roƙe shi ba shi haƙuri. To me amfanin wannan? Wallahi wannan al'adar ta yaɗu a cikin al'umma da yawa. Mata karan kanku kan ku yi musu asarar lada da kuma ceton da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya alƙawari ga mutumin da mutane 40 suka tsaya a kan shi suka yi mishi sallah wanda ba sa shirka ga Allah. Don haka kamata ya ce mata su ma sun yin sallan gawa. Muna fahimta jama'a? To mutumin da ya san cewa al'umman shi suna yin bid'a tattare da ta'amuli da gawa ko, to wajibin shi ne wasiya hatta ga wanda zai mishi sallah. Muna fahimta jama'a? Hatta ga wanda zai mishi sallah. A wannan irin yanayin da ake cakuɗe ɗeniya, musulmi ya mutu, kafiri ya mutu, muna fahimta, a haɗa su a makabarta guda a birni, to kai wasiya ka ce kai ne makabartar musulmi kai zo a kai ka rufe ka. Muna fahimta jama'a? Ana yin addu'an 3 da 7 da 40, sai ka ce a kai idan ka mutu ba ka so a yi maka dukkanin wannan, kana so a bi maka tsantsan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna fahimta jama'a? Domin Allah madaukin sarki cewa bil ma'ruf haqqan 'ala al muttaqin. Dan haka hatta yadda za a rufe ka, kana so a yi maka lahdu ne ko a yi maka shakku, kai wasici ka ce kana so a yi maka lahdu. Domin akwai sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da ya wasiya ya ce idan na mutu, muna fahimta, idan kuka je kabari na, ya ce kawai ku zuba ƙasa ta bata kai da ne gaba ɗaya, ba sai an sa katako itace ba, ba sai an sa ganye ba, ba sai an sa tukunya ba, ba sai an sa kaza ba, ya ce kawai a rufe shi haka, a zuba ƙasa kawai direct a saman shi kawai a zuba ƙasa. Ya ce sa'an nan ku tsaya a kabari na ku yi min addu'a kamar yadda za a soke raƙumi a feɗe a raba namansa. To a yanzu ku gaya min ya ake yi, gaggawa ake fa ana kai mamaci. Muna fahimta jama'a? A yi marmaza a juyo, ana juyawa kuma sai a zo a sa dandali a ƙofar gidan shi, a shimfiɗa tabarma. Wasu wanda suke ɗaure bid'a gindi masu kawo canopies, a dinga dafa abinci. Muna fahimta? Ana fitowa da plate plate da kula kula da roba roba Na drinks da ruwa iri-iri haka sidda ana ɗaurewa bid'a gindi. Duk idan ka san ana aikata wannan ko, to sai kai marmaza kai wasiya ka ce kai baka yadda ai maka wannan ba. Abun maka tsantsar sunnan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Shi yasa Ibn Uthaymeen yake cewa annal wasiya laysat muqayyada bi juz'in mu'ayyan min al-mal, bal hiya bil ma'ruf. Malai yake cewa na huɗu ko gaba, wa minha ahmiyatu silatir rahim, mahimmancin sada zumunci, haythu awjaba Allahu al-wasiya lil walidayn wal aqrabin ba'da al-maut, ta yadda Allah madaukin sarki ya wajabta yin wasiya ga iyaye biyu da kuma ƴan uwanka makusantanka. Li'anna silatar rahim min fadli ko min afdali a'mal al-a'mal al-muqarraba ila Allah. Yace domin sada zumunci na daga cikin mafifitan ayyuka waɗanda suke kusantar da mutum zuwa ga Allah madaukin sarki. Shi yasa ku duba ku ga, kana raye Allah ya umarce ka da ka sada zumunci, ka mutu ma Allah ya umarce ka da me? Sada zumunci. Domin bayan mutuwanka wasiyar da za a zartar sada zumunci ne bayan me? Bayan ka mutu. To idan Allah maɗaukin sarki ya umarce ka da ka sada zumunci bayan mutuwanka, tsakani da Allah ina ga kana raye kana numfashi a doron ƙasa, ka yanke alaƙa tsakaninka da ƴan uwanka, ka yanke alaƙa tsakaninka da iyayenka, ba ruwanka da su, ka datse zumunta, ba ka kyautata musu, kuma kana da dukiyar da za ka yi haka. A wannan babban zunubi ne. Allah maɗaukin sarki shi kiyaye. Yake cewa fa hadhihi ihda ummahatil mu'minina. Yace ka duba misali, wannan ɗaya ce daga cikin uwar mu'minai, matan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. Akhbaratin nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi sallama, ta ba manzon Allah sallallahu alaihi sallama labari, annaha a'taqat jariyatan laha, fa qala, manzon Allah ya ce ta ba annabi labari cewa ɗaya daga cikin bayanta ta yanta ta. Faƙala, sai manzo Allah ce, amma innaki law a'taytaha akhawaniki kana a'zamu li ajriki. Yace da kin ɗauka kin ba wa ƴan uwanki ko, ce wallahi da wannan yafi girma ladanki. Kun ga mutum ya ɗauki sadaka ya bayar ga wanda ba su da alaka da shi lada ne, aikin alkhairi ne, haka ne? To amma ya ba wa wanda suke da dangantaka da shi yana da irin lada na biyu, na sadaka da kuma sada zumunci. Faj'ala an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, malam ke cewa sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanya silatar rahim a'zama ajran min al-itq. Sada zumunci ya fi girman lada fiye da yan tabawa. Wa minha, daga cikin ta'kidu wujubil wasiyya ala man taraka malan kathiran lima zukira. Malan ke cewa an ƙara ƙarrara tabbatar da abun da ya shafi wajabcin wasiya ga wanda ya bar dukiya mai yawa, wanda ni fa jiya mun yi bayanin nan, yana da kyau mu fahimci dukiya mai yawan nan ya danganci matsayin mutum ne. Akwai wanda misali a cikin anguwanku in ka mallaki miliyan 5, miliyan 10, kai mai kuɗi ne. Muna fahimta jama'a? Kana daga cikin alhazan birni wanda suke daga kafada, haka ne? Amma a wani waje idan ka mallaki miliyan 100, to ana ƙirga ka cikin fuqara'u. Muna fahimta jama'a? Ya danganta. Don haka sai ka duba ka ga yaya yanayin ku yake. Daga cikin malamai akwai wanda suka ce ma kai dukiyar nashi ko da kaɗan ne ko da yawa, dole sai ya yi wasiya ga 'yan uwan shi wani ɓangare kaso na dukiyar da Allah maɗaukin sarki ya bashi. Amma zancen da aka fi karkatuwa zuwa gare shi ne in ya bar dukiya da yawa, to yi wasicin nan wajiba ne akan shi wasici, ko wajibi ne wasici akan dukiyar da ya bari. Yake cewa wajhu ta'kid qawluhu ta'ala, yadda aka karrara ko aka ƙarfafa maganar faɗin Allah madaukakin sarki, haqqan 'alal muttaqin, haƙƙi ne ga waɗanda suke masu takawa da bin Allah madaukakin sarki. Wa minha, daga cikin annal muttaqina, cewa kun ga muttaqai, humul ladina yura'una fara'id Allah, su ne waɗanda suke kiyaye abubuwan da Allah ya farlanta. Walidhalika wujjiha al-khitab ilaihim, shi yasa aka fuskantar da kiran zuwa gare su, liqaulihi ta'ala haqqan 'alal muttaqin, saboda faɗin Allah madaukakin sarki da ya ce haƙƙi ne akan waɗanda suke masu takawa da tsoron Allah.
To da yake bijimin malami ne jama'a, contemporary scholar ne Uthaymin, Allah ya gafarta mishi, sai ce mas'alatun, ya ce ga wata mas'ala: idza qala qa'ilun kayfa yakunu alwalidani ghayra warithina? Ta yaya iyayenka guda biyu za su zama ba za su gaje ka ba? Malami faqihi ne jama'a, faqihi ne Ibn Uthaymin. Wallahi zaka gane fiqhun shi ne da ilimin shi ko idan kana karanta wannan tafsirin nashi, ko kuma kana karanta littafin shi Sharhul Mumti ala Zadil Mustaqni, ko kuma littafin Fiqh Sunna, muna fahimta, Jami'ul Ahkam da aka takaito daga cikin littattafan shi da fatoyin shi jama'a, da kuma Majmu'ul Fatawa tashi shi Ibn Uthaymeen din, Allah ya gafarta mishi.
Amin.
Wanda ƙwararren malami ne hatta aqida jama'a, yayi sharhi da yawa ga littafan aqida, wanda mafi akthar littattafan shi ko ba fa shi ke sa hannu yana rubuta su ba. A daga ciki akwai darussan da yake gabatar wa ɗalibai a aji. Muna fahimta jama'a, cassette abun recording na ɗauka, sai a jefa a cikin kwamfuta, sai ta fitar da shi a matsayin littafi. Shi yasa Allah ya albarkaci ilimin shi, Allah ya gafarta wa Ibn Uthaymeen jama'a. Yace mas'alatu, ga wata mas'ala. Idan mai faɗi ya ce ko mai tambaya ya ce, ta yaya iyayenka biyu za su kasance ba za su gaje ka ba? Fal jawabu anna zalika mumkin. Ibn Uthaymeen ya ce wannan abu mai yiwuwa ne, mithla an yakuna al-ab aw al-umm khalifatun fi ad-din. Yace misali iyayenka ko namijin ko macen, uwa ko uba, in sun saba maka addini, fa innahu la yarithu, ɗayansu ba zai gaje ka ba, fatusi lahu, da haka sai ka mishi wasici. Wala ke cewa kadhalika bin nisbati lil aqrabina, ya ce haka kadhalika ƴan uwanka ma hakan za ta iya faruwa da su, fa innahu qad la yarithuna li hajbihim mimman huwa aula minhu, saboda zai iya kasancewa wanda ya fi su cancanta da ya gaje ka shi ya sha makance su daga gadonka. Yanzu misali idan kana da ɗa namiji, muna fahimta, ai da yawanka duka ba mai gadon haka ne, mahaifiyarka na raye, ko da kuwa ita kaɗai ce mahaifinka bai raye, to kuka ta sha makance ƴan uwanka daga me? Daga gadonka. Da haka waɗannan ƴan uwan naka idan ka bar dukiya, to kai musu wasici. Wallahi jiya na sha faɗi kuma ina nanata maganar nan, akwai ƴaƴan da ƙosawa suke iyayensu ba su mutu saboda su ci gado su dan yana dukiya. Kuma wai tunanin bari ka bar wa ƴaƴanka kaza kada ya taɓa hana ka bin Allah madaukakin sarki, kai ya taɓa hana ka bin zakka, kai ya taɓa hana ka sadaka, kada ya taɓa hana ka sada zumunci da dukiyarka. Domin ba wai abin da ka bar wa ƴaƴan naka bai nagartarka ne ba. Za ka iya ka tara wa 'ya'yan naka dukiya mai tarin yawa, amma idan Allah maɗaukin sarki ya so, dukiyar sai ba za ta amfane su ba. Muna fahimta jama'a? Gashi annabin Allah ne ya tada garu, na buga mana misalin nan jiya. Annabin Allah ne ya tada katanga saboda akwai dukiyar marayu a ƙarƙashi, Allah yana nufin ya isa musu da dukiyarsu. Amma jidaru fakana li ghulamaini yatimaini fil Madinati wa kana tahtahu kanzun lahuma wa kana abuhuma salihan fa arada rabbuka an yablugha ashuddahuma wa yastakhrija kanzahuma rahmatan min rabbik. Yace wa ma fa'altuhu an amri dhalika ta'wilu ma lam tasti alayhi sabra. Annabi Allah ne ta da katanga saboda ni, saboda ta marayu ne guda biyu. Sai Allah ya ce wa kana abuhuma salihan, ubansu ya kasance salihi ne, mai bin Allah ne, nagartacce ne. Fa'arada rabbuka an yablugha ashuddahuma, dan haka Ubangijinka sai ya nufaci, muna fahimta, an yastakhrija, wa fa'arada rabbuka an yablugha ashuddahuma, da su kai ƙarfin su tukunna sannan a fito musu da dukiyar. Amma mahallu shay'ar shi ne wa kana abuhuma salihan, nagartakka ne. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Shi yasa yake da kyau idan har ka bar dukiyar nan ko wallahi kai mai kai wasu ci ga yan uwanka, baka san me gobe za ta haifar ba.
Mutane nawa ne suka mutu suka bar wa 'ya'yansu gado, amma kafin ka ce ko gadon ya lalace? Saboda me? Saboda ba a ba 'ya'yan cikakken tarbiyya ba. Kuma kila ta iya yiwa 'yan uwanka ɗin nan kana raye kai ke ɗaukar nauyinsu, kila kai ke ɗaukar nauyin wani kuɗin makarantar shi, kila kai ke ɗaukar nauyin wani kaza da kaza. Ba lallai iyalinka ko 'ya'yanka su zo su yi mushi ba idan babu kai. Allah maɗauki sarki ya samu dace. Mala yake cewa wannan mas'ala kenan, mas'alatun thalitha. Yace mas'ala ta biyu: fa in qala qa'il inna Allah farada lil abi sudusa mathalan wa lil ummi sudus wa liz zawjati rubu' wa liz zawji nisf wa ma ashbaha dhalik, wa hadha yaqtadi an yakuna lahum farduhum kamila, wa ma'a tanfidh al-wasiyya yanqusu min fardihim biqadari al-wasiyya. Ibn Uthaymeen sai ce ga wani misali: Allah maɗaukin sarki a cikin Alƙur'ani ya farlanta wa uba a bashi 1/6 na dukiya, walil ummi sudus. Muna fahimta jama'a? Haka kazalika uwa a bata mi 1/6. Shi yasa Allah ke cewa wali abawaihi li kulli wahidin minhum ath-thuluth, wali abawaihi li kulli wahidin minhum as-sudus mimma taraka in kana lahu waladun, fa in lam yakul lahu waladun wa warithahu abawahu fali ummihi thuluth. Allah yake cewa wali abawai, iyayen shi guda biyu, li kulli wahidin minhum as-sudus, kowanne ɗaya daga cikin su yana da 1/6, mimma taraka, daga cikin abun da ya bari, in kana lahu waladun, idan yana da ɗa, wa in lam yakul lahu waladun, in ko ba shi da ɗa, wa warithahu abawahu, iyayen shi bisu gare shi, fali ummihi thuluth, to mahaifin shi na da nawa? 1/3. To kun ga shine malam ke cewa misali, Allah maɗaukin sarki ya farlanta wa uba 1/6, uwa 1/6, wal zawjati rubu', matan aure tana da me? Tana da 1/4 idan har babu 'ya'ya. Wal zawjin nisf, haka kazalika shi miji yana da 1/2 idan ba 'ya'ya. Allah ya ce walakum nisfu ma taraka azwajukum in lam yakul lahunna waladun, fa in kana lahunna waladun falakum ar-rubu'u mimma taraku. Sai ki ce walakum nisfu ma taraka azwajukum in lam yakul lakum walad, afwan, walakum nisfu ma taraka azwajukum in lam yakul lahunna walad, fa in kana lahunna waladun falakum ar-rubu'u mimma taraku. Allah yake cewa idan har ya kasance iyaye ko matanku ba ku da 'ya'ya za su gaje ku, to suna da 1/4. Idan ko kuna da 'ya'ya, to suna da nawa? 1/8. Ko kuma kuna da 1/4 idan 1/2 idan ba 'ya'ya, inda 'ya'ya kuna 1/4. To shine malam yake cewa wa hadha yaqtadi an yakuna lahu farduhum kamila. Yake cewa wannan aya hukunce kowannen su yana da kasan shi cikakke. Wa ma'a tanfidil wasiya, to idan mutum ya wasici kuma aka ce za a zartar da shi, yanqusu farduhum bi qadari wasiya, shin abin da aka farlanta musu a basu zai ragu saboda wasiyar da za a yi? Aljawab anna Allah bayyana anna haqqal waratha min ba'di wasiyati yusa biha aw dayn. Malaki cewa ku sani cewa wasiya fa idan aka yi ta, muna fahimta jama'a, an zo ga dukiyar gado, to ba fa za a raba gadon nan ba sai an tambaya shin an yi wasiya ko akwai bashi. Muna fahimta jama'a? Wanda bashin nan har akwai zakka a ciki ba. Wa dainullahi ahqqu an yuqda. Ai zakka bashin Allah madaukakin sarki ne. Idan akwai zakkan da mamaci ya bari bai fitar daga dukiyar shi ba, sai an fitar da shi ko da dukiyar za ta kare. Muna fahimta jama'a? Ko ya wani na bin shi bashi, to ba za a raba wannan dukiyar ba fa sai an cire bashin gaba ɗaya. Min ba'd wasiyatin yusi biha aw daini. Dukiya ce bashi ake bin shi an cire, ko wasiya. In aka cire bashi a ce to ina wasiya, yayi wasici.
Eh, yayi. Ina wasiyar? Ya ce a ba da kaso kaza daga cikin dukiyar shi. Ta saba wa shari'a? A sai a zartar. Ta saba wa shari'a? Eh, sai a dawo da ita ta yi daidai wa daida da abin da shari'a ta yi umarni da shi. Shikenan kawai sai a fitar. Dole sai an yi settling abubuwan nan guda biyu. Malaki cewa ala hadha fala ishkala, muna fahimta, fil ayati fi taqdiri ansiba'il waratha. Dan haka kun ga a nan babu wani iskali akan nawa kaso nawa ne zai samu. Wa hadha alqawl huwa alladhi tajtami'u alayhi bihi al-adilla. Yace wannan magana shine wanda dalilai suke haɗuwa akai insha Allah ta'ala. Allah madaukin sarki ya samu dace. Sannan kuma akwai wasu matsaloli har wayo da za mu dan tattauna tattare da wannan ayar, domin jama'a mu yadda na gaya muku tafsirin namu sai an yi haƙuri, ba wai mu karanta ba ne mu wuce. A muna fahimta jama'a, sanin hukunce-hukuncen ayoyi yana da matuƙar muhimmanci. Magabata a lokacin da suka gama tafsirin Alƙur'ani to sun san hukuncin komai. Sahabban Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama idan suka ɗauki ayu 10 daga wajen manzon Allah, muna fahimta, za su je su koyi ma'anansu, su haddace su, sa aiki, sai su koma ƙara musu 10 ɗin. Amma yanzu kun ga yau ɗin nan muna 6 ko 7, 6 ga watan Ramadana, 6 ne ko 7?
Bakwai.
7 ga watan Ramadana ko? To yau ɗin nan jama'a akwai waɗanda sun karkare tafsirin Bakara, sun shiga Ali Imrana, sun gama, sun shiga Nisa'i, sun doshi Ma'ida. Wai tafsiri me za ka gaya wa Allah maɗaukin sarki? Ina kake gaggawa ka je? Ai gara ka san hukunce-hukuncen ka sa su a aiki, haka ne? Da a ce gashi ka haddace Qur'ani amma baka san komai cikin shi ba. Allah maɗaukin sarki ya gafarta ko ya saka wa Sheikh Salih Fawzan Fawzan alkhairi. A cikin sharhin da yawa littafin Al-Ubudiyya ta Ibn Taymiyyah, da ya zo sharhin hadithin cewa Allah maɗaukin sarki yana da ahali, yana da iyali. Muna fahimta, ahlul Qur'an hum ahlullah wa khassatuhu. Waɗanda suke ahalin Qur'ani ko su ne ahalin Allah kuma su ne keɓantattu bayan Allah maɗaukin sarki. Ya ce ahlul Qur'an fa bai takaitu kaɗai ga wanda ya haddace baƙi tsoron baƙin Alƙur'ani ba. Ya ce mutumin da ya kasance yana karatun Alƙur'ani, ya san ma'anar Alƙur'ani, ko da bai haddace Ƙur'ani ba, in ya san ma'anar shi yana sa shi da aiki, to yana cin ahlul Qur'ani, ahlullahi wa khassatuhu kenan. Yace amma daga lokacin da ka haddace Qur'ani zunzurutun shi, kai mahaddaci ne, baka san ma'anar shi ba kuma baka sa Qur'anin a aiki, ya ce to baka cikin ahlul Qur'ani. Wannan magana haka ya faɗe ta a cikin littafin shi, sharhin da yawa littafin Al'ubudiyya na Ibn Taymiyyah, Allah ya gafarta mishi. Ashe kenan gara jama'a mu tafi sannu a hankali, haka ne? Da zo a yi gaggawa kawai a ce kutiba alaikum, an wajabta muku, idan hadara, idan almautu, idan mutuwa ta halatto wa ɗayan, in taraka khairan, in ya bar dukiya, alwasiyatu, an wajabta mishi wasiya, lil walidaini, ga iyaye biyu, wal aqrabina, da makusanta, bil ma'ruf, da kyauta, haqqan 'ala al muttaqin. Sai mu ci to mu muka yi, mun dai fassara bakin, haka ne? Amma ma'ananta ba. Yanzu na tabbata a masallacin nan waɗanda suka zo farkon fassarar ayan nan har zuwa yau ɗin nan aka yi musu tambaya tattare da wasiya, ba za su rasa abin da za su faɗi ɗaya ko biyu ba. Ko mutum karan kanshi idan zai yi wasiya ya rubuta, na tabbata a bisa bayanan da muka yi akwai wanda zai iya rubutawa da kanshi cewa gashi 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 abin da ya wasici a kai. Wanda ayan nan jama'a sai ta kai mu fa mun yi bayani hatta akan waƙafi. Shin waƙafi na da bambanci da wasiya? Mutum zai iya ɗora zuwa ya ce to ya yi waƙafin dukiyan shi kaza, muna fahimta jama'a, ga mutane iri kaza, ko kuma gashi makaranta ce mutum sai ya siya ya ce ya yi waƙafinta ga duk mutumin da zai zo ya karatun Alƙur'ani, ko ya faɗi siffar su, ya kaza ya kaza ya kaza. Za mu zo mu ji bayani a nan jama'a. Shin waƙafi shi ma sai an bi ƙa'idan 1/3 na dukiya, ko mutum zai iya kwashe dukiyar shi gaba ɗaya ko da ya fi ƙarfin 1/3 ya ce gashi waƙafi da shi? Za mu tattauna matsalar nan a hankali, amma sai mun bi sannu a hankali insha Allah. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu.
Allahumma amin.
To babban malami Imam Al-Qurtubi, Allah maɗaukin sarki ya gafarta mishi, yi shi ma ya kawo mana wasu matsaloli tattare da wannan ayar. Yake cewa faɗin Allah maɗaukin sarki da kutiba alaikum, hadhihi ayatul wasiyya, laysa fil qur'ani dhikrun lil wasiyya illa fi hadhihi al-aya wa fil nisa'i wa fil ma'ida. Yace duk a cikin Alqur'ani babu inda Allah maɗaukin sarki ya ambaci wasiya face a wajaje uku. Na farko a nan da Allah yake cewa kutiba alaikum idha hadara ahadakumul maut in taraka khayran alwasiyatu lil walidayn wal aqrabin bil ma'ruf haqqan 'ala al muttaqin. Sai kuma cikin suratul nisa'i, bayan da Allah ya kwararo ayan gado, yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hazzil unthayayn. Muna fahimta? Har ƙarshe ayi sai ke cewa min ba'd wasiyatin yusi biha aw dayn. Kun ga a nan Allah sai ya ambaci mai wasiya. Sai kuma cikin suratul ma'ida da Allah ya ce hinal wasiya ya ayyuhal ladhina amanu idha hadara ahadakumul maut in taraka khayran afwan idha hadara ahadakumul maut hina alwasiyyati ithnani. Muna fahimta jama'a? Yake cewa hinal wasiyya, wannan shine da shi ayoyin da Allah madaukakin sarki ya ambaci wasiya a cikin Alqur'ani. Muna fahimta? To da haka kun ga a cikin ayoyin nan ne Allah ya ambace su. Malik cewa wallati fil baqarati, amma ayin wasiyar da ta zo a cikin Baqara, yake cewa atammuha wa akmaluha, ita ce ayar da tafi cika, tafi kammaluwa, wa nazalat qabla nuzulil fara'id wal mawarith, wanda ayan an saukar da ita ne kafin a saukar da aya wadda ke magana akan gado da hukunce-hukuncen gado da kaso na gado, alama ya ti bayanuhu, ya ce kamar yadda bayani zai zo a kai haka insha Allah ta'ala. Ya ce wa fil kalami taqdir wawul ataf, da Allah madaukin sarki cewa kutiba alaikum, ana kaddara wawul ataf, domin ai Allah madaukin sarki a ayar da take baya ya ce ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaikumul qisasu fil qatl al hurr bil hurr wal 'abdu bil 'abdi wal untha bil untha faman ufiya lahu min akhihi shay'un fattiba'un bil ma'ruf wa ada'un ilayhi bi ihsan dhalika takhfifun min rabbikum wa rahma faman i'tada ba'da dhalika falahu 'adhabun alim wa lakum fil qisasi hayatun ya ulil albab la'allakum tattaqun. Sai ya ce kutiba alaikum. Malam sai ya ce amma ana kaddara wawul ataf wa kutiba alaikum, domin hukuncin ai ya taho ne tiryan tiryan da kaza da kaza da kaza. Kuna fahimta jama'a? To ana kaddara wawul ataf, ai wa kutibat alaikum. Muna ga ai wa kutiba alaikum, ana kaddara wawun a ce wa kutiba alaikum. Falamma qala al-kalam usqitat al-waw. Lokacin da idan ka zo ka ce wa kutiba alaikum, muna fahimta jama'a, ai zancen zai tsawo. To da yake Qur'ani yana cike da balaga, yana cike da zalaka, yana cike da fasaha jama'a, sai Allah madaukin sarki kawai ya shafe wawun din ya ce kutiba alaikum, ma'ana kai zaka kaddara ai, saboda Allah ya baka hankali, ya baka fasaha, ya baka ƙarfin fahimta da riskan al'amura. Sai ce kutiba alaikum, ma'anar shi wa kutiba alaikum, saboda zancen zai yi tsawo a baki ne, sai Allah madaukin sarki sai ya shafe wannan wawun din. Yace wa mithlu fi ba'd al-aqwal, ai wannan akwai shi a da yawa cikin Alqur'ani. Misali da Allah ya ce la yaslaha illa al-ashqa alladhi kadhaba wa tawalla. Yadda maganar take, la yaslaha illa al-ashqa, kun ga al-ashqa shine ne na farko, wallazi kadhaba wa tawalla. Sai Allah ba sai tahdifin wannan wawun din, saboda maganar za ta yi tsawo idan ka daura wannan wawun ataf din. Muna fahimta jama'a? Yake cewa allazi kadhaba wa tawalla, ai wallazi fa hudifa, sai aka shafe wannan wawun din. Wa qila lamma dhakara anna liwaliyi dam an yaqtassa. To menene alaƙan wannan ayar da ayar da ta zo gabaninta? Walakum fil qisasi hayatun ya ulil albabi la'allakum tattaqun. Allah ya mana bayani akan hukuncin qisasi. To wannan kuma sai Allah ya mana bayani akan hukuncin wasiya. To me alaƙan qisasi da me wasiya?
Malaki cewa Allah ya mana bayani cewa waliyin jini zai iya nema a kisasi. Fa hadha alladhi ashrafa ala an yaqtassa minhu huwa sababu al-maut, fa ka'annahu hadarahu al-maut, fa hadha awan wasiya. Yake cewa to shi wanda za a yi kisasin a kan shi, wanda ya kisan ake neman shi ma a kashe shi, ai kun ga alamun mutuwa sun bayyana mishi, haka ne? Muna fahimta, qad hadaratu wafatu, haka ne? Mutuwa ta riga ta kai to mishi, ta halatto mishi. To shine malam yake cewa to Allah madauki sarki sai ya gwama ayan nan da ayan wasiya saboda me? Saboda ai bigiran mutuwa ne ya wajaba a gare shi da ya wasici kafin a yi mishi kisasi. Da ma kun ji alaka ta farko ko? Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Malam ke cewa fal ayatu, dan haka kun ga ayan nan murtabitatun bima qablaha, tana daure da ayan ta zo gabaninta, bima qablaha wa muttasilatun biha, kuma tana sada da ita. Falidhalika saqatat alwawu, ko falizalika saqatat wawu al'ataf, shi yasa wawu al'ataf din ya kasance an jefar da ita, ba an shafe ta. Wannan shine dalilin da malam ya faɗi. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. An faɗa mun lokaci yayi, za mu dakata da karatu a nan insha Allah. Idan Allah ya kai mu gobe sai mu ci gaba a masail ɗin da malam ya kawo, mu karkare sai mu tashi a aya ta gaba. Da wannan muke cewa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, wa alaikum salam.
Jazallahu khair.
Na'am,
Gaban karatun na wasiya ɗin nan.
Na'am.
Ya tuna min da wani yayanmu.
Na'am.
Wanda ya rasu ya yi wasiya wanda zai rasu wani ba aka sani.
Na'am.
Kuma ya kasa dukiyarsa kashi biyar.
Na'am.
Bayan masu gado sun gado, kashi na sulus ɗin nan ya ba garurukan mutane biyar.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kuma alhamdulillah an yi ƙoƙari an yi haka.
Na'am.
An dai zama abin wa'azi a wannan lokaci a dukkan garin Mina.
Na'am.
Saboda an daɗe ba a yi ba.
Na'am.
Amma tambayan da nake, ya gina makarantun islamiyoyi.
Na'am.
Wanda yake ginawa recently ma sai ya rasu.
Na'am.
Ya kashe kusan miliyan 7 ko fiye da haka.
Na'am.
Bai ƙarasa ba sai ya rasu.
Na'am.
Wanda kuma ya riga ya yi su
Sun kammalu. Na'am.
To sai abokanansa da wasu 'yan uwa suka ce wannan da bai gama ɗin nan ba
Na'am.
ya shiga gado. Alhali kuma lokacin da muke zama da shi muke meeting, yakan ce yana son ya gina ne saboda Allah.
Na'am. Na'am. Waƙafi kenan.
Shi bai ce kowa ya biya ba.
Na'am.
Mu ne ma muka ce a'a, Alhaji, ba haka za a yi ba, dole a gina gida haka ne ake yi, san rayuwa ba.
Na'am.
Ya yarda. Baya kuma aka zo aka rinjaye mu aka ce to ai da ya sai filin, da filin islamiyya, ya sai filin sunan karan kanshi.
Na'am.
Aka ce sunan shi ne aka
Na'am.
Sai abokanansa 'yan boko sun abin nan dokokin ƙasa suka ce ai ya zama gado. Muka ce to mu da muka zauna da shi a meeting mun rubuta cewa ba gadon shi ba ne, ba na 'ya'yan shi ba ne, bai yi ba kenan.
Na'am.
Suka ce su da abin da suka sani. Kafin sanin shi ya gina gida. Ya zama gado. Haka fa aka rinjaye mu.
Na'am.
To shi nake tambaya, ya yi haka?
Wato abin da ya kunga farko shi ya siyan makan shi lahira ne. Muna fahimta jama'a? Saboda ya ce akwai ɗan uwansu wanda Allah maɗaukin sarki ya ba shi wadata. Kafin ya rasu sai wasici da dukiyan shi 1/5 haka, kuma 1/5 ɗin nan za a raba wa mutane kamar gida biyar haka?
Wannan duk a sulus.
Na a cikin Sulusi ɗin ko?
Sulus.
Na a cikin sulusi ɗin haka. To banda haka kuma yana gine-gine, islamiyoyi da sauransu, kuma dukkaninsu bai ce suna cikin gado, su da suke makusantan shi Suna zama da shi ya tabbatar musu da cewa wannan fa ba ya yi bane da sunan shi ko ba da wani sunan gado ba, ya yi ne kawai saboda a ci gaba da aikin Allah. To kun ga wannan a bisa fahimtar abun da ya ne waƙafi ne nasu. Muna fahimta jama'a? Ya yi waƙafi ne ga al'ummar musulmi su ci gaba da karantarwa, a ci gaba da karatun addini, yana samun lada. To kun ga wai dan cewa littattafai ko kuma takaddun wajen na ɗauke da sunan shi, Allah ya ɗauki ran shi bai gama guda ɗaya ba daga ciki. Ya ce kuɗin ya kashe kusan miliyan 7 a wannan da ya fara ginawa, bai wannan ɗinsu ba. To kun ga abin da ya dace wannan shine ya zama cikin waƙafi ɗin, ba cikin gado ba.
Miliyan nawa nake?
7.
70.
70, miliyan 70.
Kuma ya zuba kayayyakin da za a ci gaba benin duka.
Na kuma ya zuzzuba. Kun ga shi yan uwan shi ne zauna da su yana cewa wannan fa ba na gado ba ne. Kun ga amfanin a rubuta ɗin kenan. Muna fahimta jama'a? Amfanin rubutawan kenan. Amma ko da a ce fili na ɗauke da sunan shi, wannan fa ba zai hana ya kasance cikin mai wakafin ba, in dai har ya tabbatar da haka. Musamman yanzu bari ku ji wani abu. Purpose da ake granting filaye a kansu, ku je ku duba a cikin jihar Kaduna a Kajis ku gani. Kaddara anguwanmu na nan Kabama. Muna fahimta jama'a? Purpose na grant na filaye nan wajen a grant da aka yi ba masallaci ba, residential ne. A duk anguwan nan kaf waje ɗaya ne aka ware na masallaci, shine wancan wajen babban masallacin can da ake ginawa. Yanzu misali idan aka je aka ce to yanzu za a yi canjin purpose, wallahi sai ya ɗauki shekaru. Muna fahimta jama'a? Duk da cewa shi yasa Allah maɗaukin sarki ya ce a rubuta. Muna fahimta jama'a? Yanzu ba ku gani Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara mishi yarda, yake cewa tun da ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana kan wasu shi, bai sake kwana biyu ba face wasu yin shi da tare da. Amma kun ga shi har ga Allah ai ya riga ya tafi da abin da ya haka. Me ya nufata ba aikin alheri ba, shikenan. Amma laifin na kan wa? Wa man baddalahu fa man baddalahu ba'da ma sami'a fa inna ma ithmuhu 'ala alladhina yubaddiluna. Shi yasa wallahi jama'a mu riƙa wasici, mu riƙa waƙafi. Ayyuka ne na alkhairi wanda yanzu misali ku duba malam Albani, Allah ya gafarta mishi. Ku duba Darul Hadith Salafiya jama'a, ku duba girman wajen nan, ku duba miliyan 100 nawa aka kashe wajen gina wajen. Littattafai kaɗai na wajen sun kai miliyan 100 nawa. Amma duka ma da ya ce ya yi wakafi ne. A lokacin da ya mutu, gidan da zai zauna bai gama gina shi ba. Sai yanzu ne fa Darul Hadith ɗin da ya samar da ita ya wakafinta, muna fahimta jama'a, sai ta siya gidan nashi, aka raba wa magada gadonsu, sannan sai ta ce kuma ta danka shi ga iyalan Malam Albani a matsayin wakafi.
Allahu Akbar.
Shi yasa magabata su suna gina musulunci ne ba, sai su dawo sai su rayu ƙarƙashin musulunci. Saɓanin mu, muna fahimta jama'a, muna gina gidajenmu ne da kawunan mu, sai mu bar musulunci ya ta shan wahala. Amma idan ka gina musulunci ko sai ka dawo sai ka rayu ƙarƙashin musulunci. Muna fahimta jama'a? Su waɗannan da suka zo ba su ji abin da ya faɗi ba. Akwai shaidu akan cewa ya ce wannan abin waƙafi ne. Muna fahimta jama'a? Sai suka rinjaya saboda sun yi amfani da boko, sunan shi ne ya rubuta a takardar. A to sunan wa za a rubuta da ba? Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Kun ga wallahi yana da kyau mutum ya riƙa bayar da gudunmuwa na aikin alkhairi jama'a. Wallahi zan ga muku, akwai ranar da abokina, muna fahimta, ina zaune kawai sai ya kira, yana kallon waɗannan karatuttuka, ya ce shi ɗan kasuwa ne, in ya shiga kasuwa tun safe sai dare yake fita. Ya ce wani aiki zai yi ne, yana da kuɗi Muna fahimta? Kuɗin fa kuɗi ba wai manyan kuɗi ba, a ɗan dai kuɗi haka. Ya ce in gaya mishi me zai yi lada ya kai mishi. Na ce ka sai mana littafin tafsiri ka kawo mana, za mu riƙa amfani shi ka samu lada. Sai ya sai mana littafin tafsirin Sayyidul Mufassirina Ibn Jarir al-Tabari, ya kawo kusan 100,000 da wani abu. Yanzu duk lokacin za mu karanta wannan littafin yana da lada gobe da shi, yana da shi. Shi yasa aikin alkhairi ko wallahi ba shi da kaɗan, kakkaraina. Kaga ɗaliban nan da suke karatu tuka, in aka samu littafi a masallaci, marmaza ka siyo shi ka raba ma kowa. Ba a ce a masallacin ba, raba ma kowa da zai karanta ka bashi. La'alla wani idan ya riƙe littafin yana bi, yana bi, yana bi, yana bi, a gama littafin da shi, kila zai iya zuwa ya buɗe wani majalisi yana karantarwa. Muna fahimta jama'a? Wannan aikin alkhairi ba sa kan. Malaman suka gaya mana cewa a Madina ko Makka, idan ka je ka shiga maktaba ta littattafai za ka sai littafi, za ka je ka ɗebo tara littattafai ne kana tarawa, kana zuwa kana zaɓowa ana ajiyewa. Sai ka gama ka zo za ka biya a kanta, sai a ce maka ai wani bawan Allah ya zo ya siye gaba ɗaya, ya ce a baka kyauta ya tafi. Ba san kowa ne ba shi ma. Kun ga yana yin alkhairin nan, wallahi tallahi kada marka haramta wa kawunan musu. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. To da wannan muke cewa subhanakallahumma wa bihamdik. Na kana magana ne? Na.
Ana kan wasiyar da kake cewa in iyayen ka ba musulmi ba, za ka ba da wasiya.
Na.
Kuma dukiyar da za ka ba su, sai suka zo suka kai kuma wajen bai kamata ba.
Na farko za ka lura suna daga cikin masu yakan musulunci ne, domin kun ga aiko diya idan za a bayar da ita ga wanda ba musulmi ba, sai an lura shin suna daga cikin masu yakan musulunci, ko iyayen naka talakawa ne suna buƙatar taimako da agaji. Kaga taimako da agaji wannan ba haramta maka ba. Muna fahimta jama'a? Ba haramta maka ba. Za a yi la'akari suna cikin masu yakan musulunci, in suna da cika.